Kare haƙƙin musulmai ta yi gargaɗi ga ministan Abuja game da yarjejeniyar tsaro da yake shirin yi da ƙasar Isra'il. Shugaban tace fina-finai da ɗaba'i na jihar Kano ya yi hana sayar da littafin Queen Prima ga 'yan kasuwa masu siyar da littattafai a faɗin jihar. 'Yan kasuwa da dama a faɗin Najeriya sun ƙauracewa tashoshin mai sakamakon ƙarin farashin da mai ya yi. A ƙarshen labarin za ku ji cewa gwamnatin jihar Ondo ta ɗauki sabbin malamai guda 1000 a ƙoƙarinta na inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Kanin labarin ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. A yau muna 21 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta MURIC ta gargaɗi ministan Abuja Nyesom Wike kan shirin yarjejeniyar tsaro da ƙasar Isra'il. Wike na shirin yin yarjejeniya ta masana tsaro da Isra'il don tabbatar da inganta tsaro a birnin tarayya Abuja. Daraktan MURIC Farfesa Ishaq Akintola shi ya bayyana haka a jiya Alhamis 5 ga watan Oktoba a Abuja. Akintola ya ce martanin Wike akan alaƙa da Isra'il abin takaici ne, inda ya ce bai kamata a amince ƙasar Isra'il ta kowane dalili ba. Ya ce ta yaya za a amince da Isra'il a harkar tsaron Najeriya, wacce ita kanta barazana ce ga tsaron ƙasar. Farfesan ya ƙara da cewa Wike na da alaƙa da Isra'il ne da tunanin cewa ƙasar Kiristoci ce kamar yadda Kiristoci a Najeriya suke tsammanin. Ya ce wannan tunani ne nasu, ba haka ba ne, saboda Isra'il babu addinin da ta yi imani da shi illa Yahudanci, wanda akwai hujjoji akan hakan. A nan kuma jami'an tsaro da ke aiki a babban birnin tarayya Abuja sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da sayar da filin da ba nasu ba. An kama Yusuf Garba Ibrahim, wanda ake kira da Baba Khalifa, da Fasto Emmanuel. Jaridar Daily Trust ta ce an kama mutanen biyu ne bisa zargin karɓar kuɗaɗe daga wasu mutane a kewayen wasu haramtattun gine-gine da matsugunai a Jahi da Kado. Bayanai sun nuna cewa ana ci gaba da tafka ta'asa ba bisa ƙa'ida ba a kan titin da ke tsakanin unguwannin Kado da Jahi a birnin Abuja, inda aka daɗe da jingine aikin titin. Tawagar rundunar haɗin gwiwa ta Abuja ne suka yi wannan kamen a jiya biyo bayan samun bayanan sirri da ke nuna mutane na harhaɗawa da waɗanda ake zargin kuɗaɗe. Sakataren rundunar haɗin gwiwa ta FCTA Peter Olumuji ya ce jami'an tsaro sun tattara bayanan leƙen sirri cewa masu haramtattun gine-gine suna haɗawa wasu kuɗi. Bayanan sun nuna cewa mutanen suna haɗa kuɗin ne domin tsira daga shirin rusau da ma'aikatar Abuja za ta yi. Nan da nan jami'an tsaro suka zaƙulo ainihin waɗanda ake haɗawa kuɗin kuma suka garzaya da su domin kama su. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya bayyana cewa hukumar ta hana sayar da littattafan Queen Prima kuma hanin ya fara nan take. Almustapha ya bayyana cewa hukumar ƙarƙashin jagorancin sa ta kama kwafi fiye da 1,200. Ya ƙara da cewa babban dalilin dakatar da sayar da littattafan shine ƙorafe-ƙorafe da aka gabatar wa hukumar cewa littafin yana ɓata tarbiyyar yara, don haka daga yanzu an hana sayar da wannan littafi a duk faɗin jihar Kano. Sannan ba ma iya sayarwa ba, an hana amfani da shi a kowace makaranta da ke faɗin jihar ta Kano. Masu kallon mu, kada kuma ta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma kira mu da bayyana mana ra'ayin, ko kuma aiko da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. A halin yanzu 'yan kasuwa da dillalai da dama sun ƙauracewa tashoshin mai, hakan yana da alaƙa da tsadar da man fetur ya ƙara yi. Jaridar Punch ta rawaito a yau Juma'a cewa aksarin abin da ake saida duk litar man fetur a manyan tashoshin ƙasar nan ya kai naira 720. Wannan ya jawo 'yan kasuwa da yawa sun rufe gidajen man sakamakon yankewar man fetur, kamar yadda aka fara samun labari. Idan abubuwa ba su canza ba, wannan lamarin zai iya jawo wahalar man fetur nan gaba, abin da ba a sake gani ba tun bayan janye tsarin tallafin man. Daga naira 650 da aka kira sayan mai tashoshin watan Agusta, yanzu litar fetur ta koma 720. Hakan yana nufin an samu ƙarin naira 70 kan kowace lita. Shugaban ƙungiyar NAGAS ta samu samar da a Najeriya, Benis Koriya, ya shaida cewa ko yanzu sun fara ƙarewa a halin yanzu. Da yake magana a garin Abuja a jiya, Koriya ya nuna tashin kuɗin ƙasar waje da tsadar da fetur ya ƙara ya jawo ƙarancin man fetur a tashoshin. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta nemi gwamnatin tarayya da na jihohi da su daidaita tare da haɗa kan dukkan harajin da ake ƙaƙabawa masu ƙanana da matsakaitun masana'antu. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga Babban Bankin Najeriya (CBN) da ya umarci bankunan kasuwanci da su rage kuɗin ruwa da ake ɗorawa basukan da ake karɓa don buɗe masana'antu da kuma rage kuɗin ruwa da farashin kuɗin musaya na ƙasashen waje. Sun kuma nemi a rage kuɗin ruwa da aka ɗora a kan bashin da aka bayar a lokacin annobar corona. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Prince Mesho da shugaban ƙungiyar na jihohin Kwara da Kogi Rahman Biyokum suka yi wannan bayanin a taron su na shekara-shekara karo na tara da aka yi a garin Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Meshuwa ya ce cikin manyan matsalolin da masu masana'antu ke fuskanta sun haɗa da yadda ake ƙaƙaba musu haraji da kuma lalacewar hanyoyi da wasu kayan more rayuwa da gwamnatin ke samarwa. Sannan sun yi fatan gwamnatin jihar Kwara za ta yi musu maganin waɗannan matsalolin, don hakan zai taimaka wajen ƙara bunƙasa harkokinsu a cikin jihar. Gwamnatin jihar Ogun ta sanar da cewa ta ɗauki sabbin malamai guda 1000 aiki a makarantun gwamnati, wani yunƙuri na inganta koyo da koyarwa. Gwamna Dapo Abiodun na Ogun ne ya faɗi haka a ranar Alhamis a wurin bikin Ranar Malamai ta Duniya da aka gudanar a ɗakin taro na Obas Complex da ke Abeokuta. Abiodun ya tabbatar da cewa malaman makarantun cewa zai ƙara yi wa ɓangaren ilimin gyara domin inganta koyo da koyarwa. Ya ce sun amince da ba da takardun ɗaukar aiki ga na dindindin guda 1000 ga malamai a Ogun waɗanda suka nuna ƙwarewa a lokacin gwajin da aka musu na shekara 2. Gwamnan ya ƙara da bayanin cewa jihar Ogun za ta ƙara ɗaukar malamai masu neman ƙwarewa 2,000, wanda ƙari ne daga 2,000 da aka ɗauka tun da farko. A cewar sa, hakan wani ɓangare ne na ƙoƙarin cike gurbin malamai da kuma cika alƙawarin da ya ɗauka a lokaci a neman zaɓen shi a jihar Ogun. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a Maryam Eta Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto Amina Mamar Suka nake cewa Allah ya sa mu da alkhairinsa.